Kada ku manta ku danna subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da labaran Kannywood a kan lokaci. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, wanda muke karanta muku littafi mai suna Ga Irin Ta Nan. Littafin shahararriyar marubuciya, wato Binta Umar Abbale. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Ummatu ta ce, "Ai ba haka nake nufi ba. Ita Sa'idar me yasa ba kwa ganin laifinta? Khalid fa yaro ne a kanta. To har yaushe Khalid zai iya sarrafa ta, barantana har ya yi mata fyaɗe?" Takaici ya cika zuciyar Kawu Iro, ya ce mata, "Rabi, idan baki daina magana a nan gurin ba, ranki zai yi mugun ɓaci. Wane irin rashin tarbiyya ne wannan? A gabana kike ƙoƙarin ƙaryata mahaifiyata?" Goggo ta yi wani irin murmushi wanda bai kai cikin zuciya ba, sannan ta ce, "Ibrahim, ka rabu da ita. Bar ta haka, ai ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya. Wai ita tana ƙoƙarin ta kare ɗanta daga laifin da ya aikata. To idan kin kare shi a nan duniya, a lahira fa?" Ummatu ta shiru tana shakar hanci. Kawu ya ɗauko wayarsa ya fara laliban lambar Khalid ɗin. Yana kiran wayar sai ji a kashe take. Haka Kawu Ibrahim ya ta kiran lambar nan a kashe. Gwaggo ta ce, "Ai dole ne ya kashe waya tunda ya riga ya san abin da ya aikata. Da ba don haka ba da tuni ya zo gidan, amma kaga har yanzu shiru." Kawu Ibrahim ya miƙe da sauri ya fita daga cikin ɗakin. Tsayuwarsa na ji a kaina, hakan ne sanya ni ɗagowa na haɗa fuska da shi. Bacin ran da na gani a kan fuskarsa ban taɓa ganin irinsa ba. Wasu hawaye na baƙin ciki suka sake kuɓuce min. Hakika Khalid ya jefa rayuwarmu da zuciyoyinmu cikin mummunan masifar tashin hankali. Jiki a sanyaye Kawu Ibrahim ya ce da ni, "Ki daina kuka, ki yi haƙuri, ki bar wa Allah. Insha Allahu Allah zai saka miki. Ina buƙatar ki ɗauki wannan al'amari a matsayin ƙaddara wadda ta riga fata. Kuma ina mai tabbatar miki cewa insha Allahu Allah zai duba maraicinki. Khalid kuma da ya aikata miki wannan mummunan al'amari, ni da kaina zan kai shi a hukunta shi." Ajiyar zuciya na sauke tare da share hawayen da ke kan fuskata, na ce masa, "Kawu, insha Allahu zan sanya wa zuciyata dangana. Maganar Khalid kuma ina roƙonka da ka janye maganar kai shi ga hukuma, ka ajiye ta a gefe. Tunda dai zalunci ya aikata, na san insha Allahu Allah zai hukunta shi ko a duniya ko a lahira." Girgiza kansa ya yi tare da faɗin, "Sa'ida, idan na yi haka na ci amanar zumuncin Allah. Kuma duniya za ta zage ni, dole ne na ɗauki mataki a kan duk wani wanda ya taɓa martabarki." Ko kafin na ce wani abu ya yi gaggawar ficewa daga gidan. Jiki a mace na bishi da kallo ina girgiza kaina. Ummatu ta yunƙura za ta miƙe, Gwaggo ta dakatar da ita da faɗin, "Rabi, kin gama koke-koken ne?" Shiru Ummatu ta yi ta zuba mata idanu tana kallonta. Gwaggo ta ƙara da cewa, "To wallahi kada na ji da wai, kada ki kuskura wannan maganar na ji ta fita waje. Idan kika kuskura kika gaya wa danginki wannan maganar, wallahi tallahi kin ji na rantse miki sai kin fi kowa ɓacin rai a cikin wannan al'amarin." Ummatu kaɗa kanta kawai ta yi ba tare da ta cewa Gwaggo komai ba, ta fita daga cikin ɗakin ranta a mugun ɓace. Ko inda nake Ummatu bata kalla ba, barantana ta tanka min. Ta buɗe ƙofar ɓangarenta ta shiga tare da buga ƙofar da mugun ƙarfin gaske. A hankali na miƙe na nufi ɗakin, jiri da hajijiya na ɗauka na suna neman kayar da ni a gurin. Ɓangaren Khalid kuwa can Na'ibawa 'yan lemo ya nufa, gidan su wani abokinsa Salmanu wanda suka gama karatu tare. Tun kafin Khalid ɗin ya isa gidan su Salmanin ya kira abokin nasa a waya, ya sanar da shi maganar zuwansa. Ko da ya gama gaya masa sai kashe wayar tasa tare da sata a cikin jakarsa.
Khalid ya sanya wannan waya a cikin jakar kayansa ne da nufin ya san dole ne za a nemi inda yake a gida. Wannan dalili ne ya sanya shi kashe wayar tasa. Kawu Ibrahim na fita kai tsaye gidan su babban abokin ɗan nasa Salim ya nufa. Yana zuwa ƙofar gidan yana ƙoƙarin aika yaro a kirawo Salim ɗin. Sai ga Salim ɗin ya fito da kansa daga cikin gida. Ganinsa ne sanya shi saurin rusunawa yana gaishe shi. Kawu ya amsa tare da tambayarsa ina abokin nasa yake. Salim ya ce masa, wallahi baba, ni ma yanzu na dawo. Ina zuwa gida na tarar ya aiko a ajiye min makullin a daidaita sahu. Da na dawo mahaifiyata take min bayani. To shine fa yanzu na fito da sauri zan siyo kati na sa a waya na kira shi. Ina buƙatar na san dalilin da ya sanya shi ajiye a daidaita sahun. Kawu Ibrahim ya ce masa, ta aini ma tuntuni nake kiran wayar tasa amma ta ƙi shiga. Ko da ke je ka siyo katin ka gwada kiran nasa ko Allah zai sa ta shiga. Da sauran gaske Salim ya nufi gurin mai sai da kati, yana tafe yana nazarin abin da abokin nasa ya aikata. A daidaita sahu wahalar gaske take yi a cikin garin nan, amma shi ya samu an bashi sojan haya. Shi ne saboda ba shi da hankali ya dawo da makullin? Lallai abin da Khalid ya aikata tsantsar rashin hankali ne. Wannan a daidaita sahun da ya samu yake samun kwabo da ɗari ba ƙaramin rufa masa asiri take yi ba. Khalid lallai al'amarinsa azimin ne. Abokinsa Salim ke tafi yana wannan nazari a cikin zuciyarsa. Kawu Ibrahim kuma bayan wucewar Salim sai sami gefen dakalin da ke ƙofar gidan ya zauna yana jiran dawowarsa. Jiki a sanye ya ƙaraso ƙofar gidan nasu. Kawu Ibrahim na ganin sai san cewa akwai matsala. Babu walwala kwata-kwata a tattare da fuskar tasa. Tambayar sai, ka kira wayar tasa? Salim ya girgiza kai tare da faɗin, wallahi baba, na kira wayar ta kai sau 7 tana katsewa. Gaba ɗaya hankalina a tashe yake da abin da Khalid ya aikata. Baba, ka san sai da muka sha wahalar gaske kafin muka sami wannan a daidaita sahun. Amma kuma gashi yanzu Khalid ya dawo da adaidaita sahun ba tare da wani ƙwaƙƙwaran dalili ba. Kawu Ibrahim ya miƙe tare da faɗin, Salim, ka kwantar da hankalinka. Khalid dai a yanzu ba za a kira shi yaro ba. Ya san abin da yake aikatawa na daidai da wanda ba daidai ba, ya kuma san abin da yake. A daidaita sahu kuma da ya dawo maka da ita, kansa ya yi wa mugunta, don haka ka hanzarta mayarwa da mai adaidaita sahu a nemi wani a bashi. Da sauri Salim ɗin ya ce, don Allah ka yi haƙuri baba, zan jira Khalid ɗin ya dawo daga inda ya je kafin mu san menene dalilin da ya sa ya dawo da adaidaita sahun. Cikin takaici Kawu Ibrahim ya girgiza kansa tare da faɗin, Salim, zaka wahalar da kanka. Domin abokinka ya yi nisa, ya san rashin kyautatawar da ya aikata. Wannan dalilin ne sa nake shawartarka da kai gaggawar mayarwa mai adaidaita sahu ki ɗinsa a nemi wani a bashi. Salim a sanye ya ce, to shikenan baba, insha Allahu gobe zan yi ƙoƙarin mayarwa da mai adaidaita sahun mukullinsa. Kawu Ibrahim ya miƙa masa hannu suka yi sallama tare da juyawa ya tafi ya bar Salim ɗin a tsaye a gurin. Cike da mamaki Salim ɗin yake bin Kawu da kallo tare da tunanin abin kunyar da abokin nasa ya aikata. Shi kuwa Khalid wani irin abin kunya ya aikata da har ya sa shi zai yi nisa ya da gida? Menene dalilin da zai sanya Khalid barin gida? Waɗannan ne tambayoyin da Salim ya ringa jerowa kansa akan abokin nasa Khalid. Da dai ya ga ba shi da mai bashi amsar su sai ya juya jiki a mace a sanyaye ya shiga gidansu. A wannan rana Ummatu kin ɗora tukunya ta yi a gidan har wajen kimanin ƙarfe 9 na dare. Gwaggo kuwa ta riƙa surutu tana magana akan al'amarin. Ina daga kwance nake cewa, Gwaggo, don girman Allah da annabinsa, don Allah kada ki ƙara ta da wata tarzoma, ki yi haƙuri ki ƙyale maganar nan haka. Ki rabu da ita tunda ba ta yi girki ba, ki ɗauki taliya ki ɗora tunda kina da ragowar miya. Ni dai bana tsammanin zan iya cin wani abu kuma yau. Gogo ta ce, haba Sa'ida, ai wannan iskanci ne da wulaƙanci. Ibrahim na bakin ƙoƙarinsa a gidan nan, amma matar nan saboda tsabar rashin mutunci, kullum fata take ta tona masa asiri a unguwa.
Yanzu in ba wulaƙanci ba, baya da baƙin cikin da muke ciki, tana nufin mu kwana da yunwa kenan? Na ce mata, "Gogo, don Allah ki haƙuri ki daina biye mata. Kin ga dai rashin kunya take miki, ni kuma zuciyata ba ta yi min daɗi. Wata rana idan ta ƙure ki, hakika zan iya mayar mata da martani. Wannan shine abin da bana so, yasa nake baki haƙuri ki daina kula ta. Bana buƙatar ki riƙa biye mata kuna yin faɗa maƙota na jin ku." Tsaki gwaggo ta yi ta girgiza kanta ta fara ƙoƙarin miƙewa. Fita ta ta ɗauko 'yar ƙaramar tukunya ta dawo ɗakin tana faɗin, "To ai sai ki kunna min gas ɗin ko?" Miƙewa zaune na yi tare da matsowa ina yamutsa fuska. Cikin kulawa ta ce da ni, "Yana da kyau dai ki ƙara shiga cikin ruwan zafin nan. Idan kuma baki daina jin zafin ba, gobe sai mu je asibiti a duba ki. Dan na lura yaron nan ya gwada miki mugunta." Na ce mata, "Gogo, babu wani asibiti da zan je. Idan kin gama ki ɗora min ruwan zafin ya." Ta ce, "To shikenan, Allah ya kyautata." Na amsa cikin zuciyata tare da faɗin amin. Ina rufe bakina ne tare da amsar ashanar da take hannunta. Na kunna mata ƙaramin gas ɗin ta ɗora tukunyar ta fara aikin da yake gabanta. Tana ƙoƙarin sanya taliyar a cikin tukunyar, Kawu Ibrahim ya ɗaga labulen ɗakin tare da sallama. Gwaggo ta amsa masa tare da faɗin, "Ibrahim, ka dawo? Kaga har yanzu ja'irin yaron nan bai dawo gidan nan ba." Kawu Ibrahim ya ce, "Gwaggo, bana tsammanin yaron nan yana kusan nan. Tun ɗazu ake kiran wayar Khalid a kashe, kuma abokinsa Salim ya tabbatar min da cewa ya mayar masa da makullin a daidaita sahun da ya samo masa. Shin gogo, duk mai janyo wannan? Saboda Khalid ya san ba shi da gaskiya shine dalilin da ya sa ya gudu." Gogo ta ce, "Ka rabu da ja'iri, Ibrahim. Ai duk guje-gujensa dole ne ya dawo gida ya same mu. Hukunci kuma kada ka fasa yi masa hukuncin da ka yanke. Ya yi laifin da ya kamata a hukunta shi." To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu, inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari mai suna Ga Irin Ta Nan. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Muna kuma ƙara sanar da ma'abota wannan tasha tamu da su ci gaba da kasancewa da sabuwar tashar mu mai suna Farin Ciki Hausa Novel.